Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo mu cikin wannan lokaci, wata da alfarma. Da fari, mai girma sakatare, ina neman izini ka don gabatar da shi shugabanmu, Assistant Controller of Correction Hafizu Kuda, wanda shi ne mutum na 14 a cajin wannan gida mai albarka. Tare da shi akwai makararrabensa, ma'aikatansa wanda suke taimaka mishi don gudanar da abubuwa, wanda muna da Chief Superintendent Danjuma Muhammad, wanda shi ma ɗaya daga cikin sifofin safinsa ne, da kuma Deputy Assistant Superintendent of Correction Alhaji Suleiman Tuma, wanda shi ne in charge na welfare, da kuma muna da Isa Ahmed Chiroma, shi ma Deputy Superintendent of Correction, wanda yana nan kuma sai secretary, kuma Deputy Superintendent of Correction Okasha Abdulkadir, wanda shi ne Director na Literacy and Learning Center na nan Custodian Center. Tare da kai da nake tsaye a gabanka, sunana Assistant Superintendent of Correction Abdullahi Muhammad Ba. To, na neman izininka don miƙa maka magana zuwa
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Assistant
Controller.
Controller of Nigerian Correctional Service, wanda shi ne shugaban wannan gida. Ina mai farin cikin gabatar da wannan ƙungiya tamu da muka zo nan mai suna Muslim Ummah Association for Humanitarian Activity and Da'awa, wanda wannan ƙungiya ta shahara ne kan abubuwa kamar haka. Abu na farko shine da'awa, yaɗa addinin Musulunci a karkara. Abinmu na biyu da muke yi shine mukan taimakawa zawarawa da gajiyayyu, musamman zawarawan da aka mutu aka bar musu marayu. Abu na uku da muke yi shine mukan taimakawa sababbin musulunta. Waɗannan su ne makasudan abubuwa da dama da muka yi a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Wannan yasa a cikin wannan wata mai albarka, ƙarƙashin kulawar shugabanmu wanda shine Sheikh Abdul Mahmud Adam, kuma shine kwamandan Hizba a wannan ƙaramar hukuma ta Potiskum. Baya da haka, a tattare da wannan gurin akwai mataimakinsa a ƙarƙashin wannan ƙungiya, Gwani Tijjani Muhammad. Sannan akwai ni sakataren wannan ƙungiya, kana kuma akwai assistant secretary wannan ƙungiya, tare da sauran manya-manyan 'yan kwamitin wannan ƙungiya da kuma 'yan agajin, ciki har da shugaban agajin da kuma ɓangaren mata su ma da shugabansu. Saboda haka muka zo wannan gida don mu isar da ayyuka na alheri, musamman tallafi da muka bayar a lokacin Ramadan. Baya da haka, akwai malamai da muka turo waɗanda suke karantarwa cikin wannan watan albarka a cikin wannan gida. Saboda haka su kansu wanda suke nan gurin, su ma mutane ne wanda ban manta da su ba, kuma mutane ne da suke da buƙatar agaji da tallafi irin na ƙungiyoyin. Saboda haka zan so na bada abun magana ga shi shugaban Sheikh Abdullah Mahmud Adam dan ya ƙara daga inda ya tsaya. Assalamu alaikum. Karamakallah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba gaban wannan gida da kuma a mataimakansa, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya gabatar mana, da kuma 'yan tawagarmu kamar yadda shi sakatare ya gabatar, ni ma zan tafi ko zan wadatu da abin da masu gabatarwa suka gabatar. Ina mai gaishe mu gaisuwa ta Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan dama muka hallara a yau da aka ba mu wannan lokaci domin Muslim Ummah Association for Da'awa and Humanitarian Activities mu kawo ziyara wannan gida, ziyara ta sada zumunci, wacce dama mun saba yin amfani da kwanaki na Ramadan irin waɗannan masu albarka domin zuwa mu kawo wannan ziyara, mu sada wannan zumunci. Muna roƙon Allah ya sanya wannan a mizanin kyawawan ayyukanmu. A ku da kuka ba mu wannan dama, ku jami'an wannan gida, muna godiya bisa ga haka. Muna kuma addu'a Allah ya sanya muku albarka cikin rayuwarku da ayyukanku. Ranka ya daɗe, ina mai amfani da wannan dama domin na yi aiki da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce addinun nasiha. Addinin Musulunci gaba ɗayansa nasiha ne. Domin na gabatar maka da kalmomi na 'yan uwantaka, na gabatar maka da kalmomi na soyayya a wannan dama da muka same ta yanzu haka. Ina tuna bara da muka zo wannan gida irin wannan ziyarar, abinda nake iya tunawa, ba kai muka samu a wannan wajen ba. Amma cikin ikon Allah, wannan karan da muka zo sai muka ga baƙuwar fuska. A tunanina ni waccar fuskar da na kiyaye har yanzu ita ce, in na zo ita zan tarar. To dama dukkan wani makami wannan sunnarsa ce. Duk wata dama ko duk wani matsayi a duniyan nan, wannan ita ce sunnarsa. Shi yasa ma kujera ta mukami ko ta matsayi a Hausa ake ce mata kujerar aski. Domin kujerar aski zama kake yi a maka, sai ka tashi, sai wani ma ya zo ya zauna. Don haka kujerar aski ɗabi'arta, wadda ka zo ka gani yanzu, in ka dawo an jima ba shi za ka gani ba, sai ka ga wani daban za ka gani. To haka dukkan mukamai haka suka gada. Yanzu a cikin gabatarwa, mai gabatarwa ya ce mana kai ne shugaba na 14 a tarihin jerin gwanan shugabannin da aka yi a wannan gida. To muna roƙon Allah ka zama na 14 kuma ka zama mafi alkhairi, ka zama na 14 kuma ka zama mafi amfani, ka zama na 14 kuma ka zama mafi tasiri. Kamar yadda muka sani, ko shakka babu, irin wannan dama Allah ke ba da ita. Babu wani matsayi ko wani mukami face Allah Maɗaukakin Sarki ne yake ba da shi, kuma duk wanda aka bashi an bashi ne don a jarrabe shi. Idan Allah ya ba wa mutum, ya bashi ne don ya ga yaya zai yi, fa yanzura kaifa ta'malun. Allah ya zuba muku ido ya ga me za ku yi. Za ku yi abin da ya kamata ne, kamar yadda ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wane ne zai riƙe mukamin a bisa gaskiya, bisa jajircewa, ya ba da dukkan wata gudumawa wanda radda baya nan za a na tunawa da shi. Wani mai hikima yana cewa almar'u hadis wa kun hadisan hasanan liman wa'a. Shi mutum labari ne. Yanzu wanda muka samu bara, shikenan ya riga ya zama labari, sai dai a ɗauko hirarsa a nan. Idan abin da ya kamata ya yi, za a yi ta ambatansa da kyakkyawan ambato. Idan akasin haka ya yi, shikenan wannan ya bi shi. Yasa aka ce at-tarihu la yarham. Shi tarihi ba shi da tausayi, ba shi da rahama, domin tarihi yana naƙalto mutum ne yadda yake. Ba yadda za a yi tarihi ya naƙalto malami a mawaƙi, ko ya naƙalto mawaƙi a malami. Ba yadda za a yi ya naƙalto talaka a mai mulki, ko mai mulki a talaka. Kowa yadda yake haka tarihi yake naƙalto shi. Adali ba yadda za a yi tarihi ya naƙalto shi azzalimi, ko azzalimi tarihi ya naƙalto shi a matsayin adali. Kowa tarihi yana naƙalto shi ne yadda yake. Shi yasa aka ce tarihi bai da tausayi. To shi yasa ake son mutum ya yi ƙoƙari ya zama kyakkyawan tarihi, ya yi ƙoƙari ya zama kyakkyawan labari. Duk mutumin da ya samu kansa a waje irin wannan, mas'uliya ce mai girma, matsayi ne babba, dama ce babba Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, wanda kuma lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana jiransa ya ga yaya zai yi da wannan damar da aka bashi, zai yi amfani da ita wajen kwatantawa ko kuma zai yi sakaci da haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taya ka riƙo, kuma Allah ya baka ikon wanzar da adalci, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka Ka zanto kyakkyawan labari ko da bayan ka bar nan. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a fi haka yadda ake wannan matakin da ake. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare sauran matakan da suke wato sama da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukkan hau. Saboda haka wannan ziyara da muka kawo, kamar yadda na faɗi tun a farko, ziyara ce ta 'yan uwantaka wadda dama an saba ana kawo irin wannan ziyara, kuma mukan ɗan ƙoƙari mu ɗan samo wani guzuri wanda 'yan uwa musulmi wanda muke tarayya da su, in aka sanar da su za a kawo irin wannan ziyara, sukan kawo gudumawarsu, musamman na kayayyakin amfani wanda waɗanda ake tsare da su ko ake killace da su a wannan gida, wannan ɗin yakan taimaka musu. Babi ne na a riƙo tsaraba, amma dai kalmomin da za a gabatar na nasiha da jan hankalinsu, wannan shine ƙololuwa. Kowane duk wani abu da za a riƙo a zo da shi, shi wannan za a ce ribar ƙafa ne. Babbar dai manufar a zo a haɗu da su, a ga juna, su san cewa suna da wasu 'yan uwa a waje da ba su manta da su ba, a gabatar musu da nasiha ta karɓan ƙaddara. Wannan shine babban makasudi. A cikin haka kuma in zarafi ya ba da dama an riƙo wani guzuri an kawo, to falillahi alhamdu, wanda kuma duk lokacin da za a zo din ba a rasa ɗan abin da za a riko. Sannan kuma yana cikin ajandar mu ma in za mu zo, in aka samu wani abu da bai fi ƙarfin mu ba wanda kila za a iya biyan wannan tarar, wanda dama tarar ce kila ta zaunar da shi, kuma ba wani abu ne wanda yake ƙazami ba. Saboda haka babi ne na taimako. Muna ɗaukan wannan a matsayin kamar daidai yake da 'yanta bayi a zamunan da suka wuce a baya. Yanzu tun da ba bayi, to kaga waɗanda suke tsara a irin nan, ƙoƙarin yadda za a kuɓutar da waɗanda zai yiwu a iya kuɓutar da su, to sai ka iya fassara shi da cewa kamar 'yan tabawa ne. To in an samu irin wannan, gwargwadon yadda dama ta samu, shi ma mukan amfani da wannan ziyarar domin a mu gudanar da shi. Azumi wata ne da ya tattara alkhairai da yawa, wanda galibi yadda mutane suke ba da attention a harkoki na addini, bayan azumi ya wuce ba a cika samo kansu haka ba. Shi yasa muke amfani da kwanakin na Ramadan wajen duk abin da ya kamata mu samu mu aiwatar, dan mun san idan azumin ya wuce kila sai dai baɗi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan tattaki namu, kuma lalle jami'an ku sukan yin duk abin da ya kamata wajen sahale mana wannan ziyara da sauƙaƙe mana ita, a gudanar da ita a cikin yanayi mai kyau ƙwarai da gaske. Muna musu addu'a, muna musu fatar alheri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kaɗe muku hau da fitina a cikin wannan aiki, Allah ya tsare ku, kuma Allah ya sa ku gama da wannan aiki naku lafiya. Ina ganin a nan zan takaita kan na tsawaita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mun gode sosai ga chairman na Muslim Umma da ke garin Potiskum. Yanzu zan miƙa magana ga mai girma shugabanmu don gabatar da nashi jawabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban malaminmu Sheikh Mahmud Abdullah Adam, shugaba na Muslim Ummah for Da'awa and Humanitarian Assistance, da muƙarrabanka, muna muku murna da zuwa wannan gida na gyaran hali da ke cikin garin Potiskum. Na biyu, on behalf of staff ɗinmu da muke nan, muna da kuma su wadda muke killace da su, na wadda muke killace da su, muna godiya da irin wannan ziyara. Muna godiya da irin wannan ziyara da kuma tallafi da kuke kawo mana. Ba zan yi dogon bayani ba saboda kamar yadda ka faɗa, wadda aka yi tattaki aka zo da su domin su, Dai suna ciki. Su ne kuma za a je a yi musu nasiha bayan wadda aka mana a nan. Wanda ina gani wadda aka yi a nan kamar a ni aka yi wa ni kaɗai. Ya ba ta ɗauki lokaci sosai ba. Kuma muna ƙara kuma miƙa roƙon barar mu. Kar a gajiya da mu. Duk da dai kun ce shekara-shekara ake zuwa, kar a gajiya da mu. Mun gode shekarar ma, amma in an ƙara ma ba za mu ƙi ba. Ba za mu ƙi ba. Waɗansu staff ɗin sukan iya zuwa tattaki wurin da kuke zuwa ku yi tafsir. Kuma na ji irin gudumawar da kuka bayar da kuma wadda ake turowa duk suke yin tafsir. Mun gode. Amma bayan azumin, idan an samu hali, inda ko da lokaci-lokaci ne, ko muna da wayansu, ko a cikin da shari'a musulunci akwai wayansu ɗan kwanaki masu matsayi a musulunci. Ko da irin wannan lokacin ne ba a sa wata-wata ba. Idan ana zuwa za mu gaskiya za a fa'idantu da ziyarar. Ko da kuma ba a taho gaba ɗaya an mutane da yawa sun yanke uzurorinsu ba. Mutum ɗaya ne ko biyu aka turo, gaskiya mutane za su fa'idantu. Mu dai aikinmu gyaran halin ne kullum kullum. Amma zuwan baƙuwar fuskar yakan ƙara armashin aikin namu. Saboda abin da muke gaya musu kullum, wataƙila wanda ya zo daga waje za ka ga ya canza har ko da abun ɗaya yake faɗa dai maganar nasiha nasiha ne, harshensa yakan iya canzuwa. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ja muku lokaci kafin ku shiga cikin, kafin na gani zan bar ku a nan, Allah ya yarda. To na gode ma. Amin summa amin.